To fa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka sani da Junaidiya ta gidan Badamasi. Wani hoto ya fara yawo ne a social media wanda suka ɗauka a location. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. Idan yana farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. Fa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka sani da Junaidiya ta gidan Badamasi. Wani hoto ya fara yawo ne a social media wanda suka ɗauka a location, inda mutane da dama suka ringa ta taɓarsa akan wannan hoton, sakamakon cewa jarumar ta yi wani wawan zama a jikinta, inda mutane suka fara faɗar baƙaƙen maganganu akan wannan jaruma ta Junaidiya gidan Badamasi, inda suka fara cewa tabbas jaruma kin ɗauko hanyar da kika kashe kanki, ya za a yi ki fara fim, daga fara fim ɗinki kuma a fara ganin ki da irin wannan halayya wacce ta sababbin jaruman Kannywood bai kamata a ce su dinga yi ba, sakamakon yadda suke neman ɗaukaka ba sa irin wannan abin. In dai ka ga manyan jaruman Kannywood suna irin wannan abin, to tabbas sun riga sun zama manya-manya ne a masana'antar Kannywood ɗin. Inda ta ƙara da cewa jarumar bai kamata ta dinga irin wannan halayya ta wa'innan munanan halayya ta 'yan Kannywood ba, domin cewa wannan ce take sawa duk abin da suka tara ya taɓarɓarce a aikin banza a wofi. Kana duk wanda ya zo wannan masana'anta ta Kannywood yana ɗaukan abu ne guda biyu: wani ya zo ne domin ya tara arziki, wani kuma daman ya zo da arzikinsa ne, iskanci ne kawo shi wannan masana'anta ta Kannywood. Sai dai kash, har yanzu jarumar bata ji wannan saƙonni da mutane suke farfadowa ba, sakamakon jarumar ta ce akawun ɗinta ya riga ya rufe ne, yanzu babu dama ta ga comment ɗin mutane ko kuma ta ga abokan da mutane suke faɗa a kanta. Inda wani ya ce tabbas ƙarya kike, ba rufewa ya ba, dai in kice kika rufe shi. Idan ya rufe ku zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen.